الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ba ni Qur'ani.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب. فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه، قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. أما بعد، أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ahmadu Haruna da ke ƙarƙashin AA Haruna Islamic Center, inda aka fi sani da Masjid Umar bin Al-Khattab da ke nan Federal Locus a fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da karatuttuka na addinin Musulunci, wanda cikin watan Ramadana muna gabatar da tarjamar ma'anonin Alƙur'ani mai girma ne a wannan masallaci da yamma da kuma safiya, ma'ana safiya da maraice, inda da safe muna gabatar wa iyayenmu mata, inda muke fara tafsirin ƙarfe 10 mu tashi ƙarfe 11 in Allah ya so. Sannan kuma da yammaci muna gabatar wa mu ya mu 'yan uwa maza da iyaye da ƙanne da yayu da sa'o'i da abokan karatu da yamma daga ƙarfe 4:45 zuwa ƙarfe 6 da arba'in a 5:45, awa kenan guda in Allah. Wanda yau muna 2 ne ga watan Lamarana, hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama Da garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1447, inda ya daidai da 19 kenan ga watan biyu Girgori 2026. Cikin jeren giyar karatuttukanmu kenan za mu gane wannan shine turmi na biyu, ma'ana shine jeren giyar kasusuwanmu na wannan azumi na wata na shekara 1447 da ya daidai da 2026 ga watan Girgori. Sannan kuma muna nan a cikin tafsirin Suratul Furqan, inda muka tashi a jiya lambar aya ta 35, wanda mun fara lokaci ya ƙure, da haka za mu maimaita ayar domin ganin menene yake ciki na hasken Ƙur'ani da sunna. Na.
ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا.
Na'am.
وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما.
A jiya idan ba a manta ba, mun ɗauko ƙissar Annabi Musa, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya kama sunan shi da yawa a cikin Alƙur'ani saboda abubuwa da suka shafi aƙida da kuma kafewa da tsayuwa akan gaskiya. Dama muka ce galibin karatuttukanmu muna fin karkata ne wurin tsayuwa da kafewa a babin aƙida da kore dukkanin abin da zai jibinci al'amuran Ubangiji a saba ko kuma a ɗauko wani a cakuɗa da na Allah. To shi Allah baya son shirka ne ta kowane ɓangare. Shi kuma Fir'aunan, Annabi Musa ya tsayu ne sai ya kalli mutanen shi, ya ɗora musu nau'in dangin azaba. Su Banu Isra'ila yana azabtar da su a matsayin su kuma mutanen Banu Isra'ila jinin Annabi Musa kenan, kuma jinin kakansu Annabi Yusuf, domin Annabi Yusuf a wannan Misran ya rayu har ya kwanta ya rasu. Ƙarƙashin rasuwar shi, kafin ya rasu, sai wani wasiya, ya ce idan na mutu, dukkanin abin da yake gwada mana Allah ya gwada cewa wannan gari ba garin zamanmu ba ne, za mu yi gaba. Don haka duk lokacin da Banu Isra'ila suka tashi za su ƙaura, to su ɗauki gangan jikina su ƙaura da ni. Kaga wannan wasiya ce tawa ta Annabi Yusuf kenan. Ashe jinin Yaquba yana nan a Misra har zuwa lokacin Annabi Musa. Annabi Musa sai Allah mishi ta goma shi guda biyu. Ta gomashin farko ya rayu a gidan Fir'auna. Ta goma shi na biyu sannan kuma ya tsaya a gidan sarautar, su suka ciyar da shi, su suka shayar da shi, sannan kuma shine mai hamɓarar da gwamnatin Fir'auna, inda aƙalla Fir'auna ya kashe jinjiri, malaman tarihi suna cewa sun kai mu jirajirai 40,000 wanda ya yanka da hannun shi, wai kadda a samu me a samu waɗannan. Shi yasa muka ce 'yan tsubbu da bori da bokanci tasu ba ta ci illa bi iznillah, sai in Allah ya ga dama sai biyo da jarrabawa. Dama an ce wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharri, kai imani da kaddara alkhairinsa ko sharrinsa. To sai malamai suka ce A cikin Annabi Musa ɗin nan da muke karanta, walaƙad ataina Musa kitaba, yanzu ai ya ƙosa ne, ya kai har an ba shi littafi. To a cikin al'amarin shi akwai ayoyi. Na farko dai an me? An haife shi. Allah ya yi ilhama wa mahaifiyarsa, ya ce in kin ga dama riƙe shi kawai, ba komai, za mu kiyaye shi a nan gidan naki. Amma razani da firgici da damuwa irin ta uwa, sai ya ce in kifti, in kin ji tsoro, to jefa shi a cikin aliyam. Allah daban ne. Ka ji fa, in ke a matsayinki na mutum uwa, fabil abi ahna walil ummi arham, uwa ta fi kowa jin kai da tausayi. In ba za ki iya ba, jefa mana shi a cikin kogi, mu za mu ɗauke shi, mu san yadda za mu yi da shi, za mu ajiye shi. Sannan kuma inna raduhu ilaiki, za mu dawo miki da abinki. Wa ja'iluhu min al-mursalin, musu Allah za mu sanya kuma ya zamo manzo ne. Yadda ake tada hankali idan an shigo anguwa don yankan jirajirai, sai ta kwammace ta je ta jefa, domin duk yadda kake firgici kaɗai da za a dinga yi, ana haniniya, ana abubuwa, na'am, ya ishi firgici da tsoro. Gara ta in an ganta, in tana da ɗan, za a iya gane cewa wannan tana da ɗan. Ta kwammata ta ɗauki mai attabut, shi ne mai, na'am, akwati, ta sanya shi, ta je cikin ruwa ta jefa shi. Sai ta ce wa ‘yarta, usihi, bi bayan shi, je ki leƙa ki ga ina zai. To ka duba, na farko dai ɗan adam ya gane wallahi ba mai kariya sai Allah. Abun da yake ciki na darasi tsakanin Annabi Musa da Fir'auna ya ishi ɗan adam. Yanzu in rashin ƙarfi ne, in rashin dabara ne, in ba yadda mutum ya iya ne, da jinjiri da ɗan shekaru 70 ko 100 a ƙira halittarsu ta mutanen da, ko 60 ko 70, da jinjiri da wannan wa ya fi dabara? Na'am, wannan fa jinjiri ne yau aka haife shi. To amma a ruwa ɗaya Allah ya halaka wannan ya raya wannan. Don ka gane Allah daban. Mai hannu da iya gudu da magana a cece ne a yi komai, a ruwan aka halakar da shi. Wannan kuma jinjiri ne, jinjirin ma a cikin akwati aka yasar da shi. Allah dan ya gwada shi Allah ne, sai ya tseratar da jinjiri ya halakar da ƙato. Liyaqdi Allahu amran kana maf'ulan, ya ce fa qadarna fa ni'mal qadirun. Mu muke kaddara abubuwa, madalla da musu Allah bana yi. Usihi bikadin shi tana gani har ya je bayan gidan Fir'auna inda ake fitowa shaƙatawa, inda Fir'auna yake tutiya yake gaya wa jama'arsa, ba ku gani ba, wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, waɗannan ƙoramun suna gudana ne ƙarƙashin mulki na. Masunta suka hango ganan attabut, suka ɗauko suka kawo wannan, gashi nan gashi nan, ana buɗewa sai ga jinjiri. Sai zama jinjirin sai ya ba da sha'awa. Matar Fir'auna ta gan shi ta ce a'a, ya kamata mu ɗauke shi mu riƙe shi ɗa. Yana gidan mulki. To su kuma gidansu Annabi Musa Ga su ƙarƙashin mulkin Fir'auna suke, kuma ana azabtarwa, ana duka, ana komai. Dukkanin masu shayarwa cikin banu su, cikin Ƙibɗawa da Banu Isra'ila, Annabi Musa aka kawo wa kowa waɗanda suka ƙware wurin iya shayarwa akan ta bashi mama, ya ƙi karɓan mama. Malaman tarihi suka ce kafin a samu wadda za ta shayar da shi, idan ya ɗauki babban yatsan shi ya sa a baki, sai ya dinga tsotsan nono. A to me abin da yake zai riƙe kayan shi akwai ja ne?
Babu.
Ko akwai ja? To haka wa harramna alaihi maradi'a, Allah ya ce sai muka haramta mishi duk wani ka ma'ana duk wata mai shayarwa da za ta zo ta ba shi nono. Sai wannan yayan tashi ta zo, sai take cewa me?
حرمنا عليه المراضع من قبل.
Me ta ce? Hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lahu wa hum lahu nasihuna. Shin ba zan gwada muku wani gida ba wadda matar gidan ne tsatsiya ce, wanda za su kyautata kafala? Fassaran kafala shine kulawa da zamowa uwar ɗaki. Shi yasa in ka je ƙasashen Larabawa sai a ce ba za a karɓe ka ba sai kana da kafil. Kafil ubangida mai ɗaukan tahammulin mas'uliyar duk abin da ya shafe ka, shine ubangidanka. Wa hum lahu nasihuna, kuma sun iya ƙwarewa gurin tarbiyya da sauke nauyin abin da aka ba su. Shikenan sai ga mamar Annabi Musa tana shayar da ɗanta, raduhu ilaiki, Allah ya cika wannan.
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها.
Allah ya ce mun dawo da shi gurinki ne ke mahaifiya, ba don komai ba, Allah ya ce saboda ta samu sanyin ido, domin yana wani wuri baya hannunta damuwa. Kuma aka buga mata salari daga gidan Fir'auna ta shayar a bata kuɗi ƙarshen wata. Oh!
ولما بلغ أشده
Allah manya ne.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما كذلك نجزي المحسنين.
Yi ta sha da ɗanta kuma a biya ta. Eh, kuma a mutunta gidan saboda ke wannan fa mai shayarwar gidan Fir'auna ne. Shi kuma yana nan yana tunƙawo. Ba ku sani ba ina da mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Yana ta yanka waɗansu, ga wanda zai hamɓarar da mulkin a ƙarƙashin kafalin gidan shi, kuma ana shayar da ɗan yana cika mai duk ƙarshen wata ana biyan salari, kuma ana kulawa da gidan su Annabi Musa don Allah ya gudanar da abin da ya riga ya rubuta. Bar wa kanka wa Allah, ɗauki baka da tsimi ballantana dabara. Ka ɗauki kanka ka ƙudundune hannu da ƙafa da wuya da sawu duka ka ɗaure, sai ka miƙa wa Allah igiyan shi ne la haula wala quwwata illa billah.
كنز من كنوز الجنة.
Ba tsimi, babu dabara, ba iyawa, ba wata hila, sai ka koma ga Allah. A gurin Allah kaɗai komai yake.
الله.
Yana ɗaya daga cikin rikicewar ƙwaƙwalwa, ko kana zaman zamanka a talaka, sai Allah ya yi amfani da wata dama, sai ya zo sai a ce to an baka wani matsayi a federal government, Babban kujera. Sai ka samu matsayin fa, ka je ka yi endorsing, ka karɓa, ka yi komai, sai ka ga dangi sai a taru, sai a ce sai ka tsaya. Wai ka tashi ka tsaya. To ko in ka tsayin, yaushe za ka zauna? Ban sani. Da duk ba a tsaye kake ba, wanda ya halicci tsayuwa da zaman ya baka abu, amma yanzu sai a nemi a raba ka da shi, sai a ce sai ka tsaya. To sai ka yi ƙiyamun laili, wannan shi ne kaɗai tsayuwar. Mun gane? Bayan waɗannan duka da Allah ya yi wa gidansu Annabi Musa jumlatan kenan, tafsilan sai Annabi Musa ya zama idan ya fito dole da matsara gefe dama da hagu, domin ɗan sarautan cikin gida ne. Daga cikin gida yake. Oh, kai, Allah mai yadda ya so. Bayan an kammala wannan kaf, sai Allah ya jarrabe shi don ya je ba shi training, domin training ɗin da zai tunkari Fir'auna ba a nan za a yi ba. Sai Allah ya ga dama cikin ikonsa da iyawar shi, sai ya sa ya fice. Saboda me? Ya yi bugu na farko an mutu, kowa ya san wannan. Ya yi bugu, ya zo zai yi bugu na biyu, wannan yake cewa, a kana so ka kashe ni kamar yadda ka kashe wani jiya? To shikenan, sai Annabi Musa ya fita, sai ya je sai aka masa training na shekara 10 don tunkaran wa? Fir'auna. Allah ya ce inna fir'auna ala fil ard innahu kana aliyan min al-musrifin. Yana cikin ƙololuwan waɗanda suka shige gona da iri, sai an shirya. Ta goma shi na ukun da Allah ya wa Annabi Musa kenan. Bayan ya fice a garin, sai ya tafi, ya je ya samu wasu mata suna ƙoƙarin shayarwa. To amma ga maza suna kara kaina, sai yake cewa, a'a, me yasa ku ba za ku shayar da dabbobinku ba? Sai suka ce a hatta yusdira ri'a. Sai waɗannan masu shayarwan maza ne sun kauce, mu gidanmu ba ɗa namiji, ai mu ne kaɗai babanmu ya haifa, dukanmu mata ne gidanmu. Wa abuna shaykhun kabir, babanmu ai ya tsufa, yanzu mu muke taya shi kiwo. Fasaƙa sai shayar da su. Thumma tawalla ila zil, sai koma ƙarƙashin wani inuwa. Ka je ka duba ƙisasul Qur'an, ƙissoshin da Alƙur'ani ya bayyana, za ka samu sun kwatanta inda Annabi Musa ya je ya zauna ƙarƙashin inuwar wani ɗan loto ne haka ya shiga ya zauna. Qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Sai ya Ubangiji, duk abin da ka saukar fa gare ni yanzu kan ni mabuƙaci ne zuwa gare ka.
Allahu akbar.
Yana nan yana hutawa, to bai san inda zai je ba. Ya dai fito daga gari, ya kuma fuskanci gari, ya iso wani gari. To ina ne makwanci, ina ne komai, sai barwa Allah al'amuransa. Yana tunanin yanzu me ake ciki can Misra. Shi kuma oga ya baza abin nan fadawa a je alakato duk inda yake. Aka tafi kara kai na neman shi, shi kuma yana nan. Ana komawa gida, baban ya ce, yau ƙasar nan lafiya, ya aka yi? Suka ce a ai wani mutum ne ya ba ya shayar da mu ruwa, kaza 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 kaza. To ɗayar giringiɗi shi sai ya ja bakinta, ta ce, ya baba, bana za ka ja sallah. To Lallai wallahi wanda za ka ba wa ɗan abin da za ka kyautata wannan kawiyun, yana da ƙarfi, aminu kuma amintacce, domin mun ga alamomi na amana. Da ya zo bai tsaya kallon mu ba, kawai aikin da ya yana gama sadda ka ya je zauna. Wannan mutumin kirki, kaji ilhama. Sai ce ku je, je ki zo da shi. Ta je, tana tafiya ta iso, tamshi alasta iyaye, ta zo cikin jin kunya. Ka san mata idan ana jin kunya ana ɗan rara gefe, ana ɗan ɗaukan abu ane ana ane ana ko eh. Inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Ga can babanmu yana so ya biya ka ladan abin da kai mana, ya ce wai ka je. Sai ce mu tafi. Ta faɗo daga sama da sassa. Yana zuwa uban ya kalle shi, ya san amini ne. Sai ce to zan so in aurar maka da ɗaya
أريد أنكحك
daga cikin yaran nan guda biyu, ala an ta'jura ni samaniya hijaj. Za ka yi hajji ɗaya, biyu, uku, shekara shekara kenan, shine hijaj, jam'u hajji.
نعم.
Za ka yi min shekara 8 kana min kiwo a nan gida, shine ladan sadakinka.
نعم.
Fa in atmamta asharan fa min indi amma uridu an ashqa alayk.
إيه.
In ka cika 10 babu laifi, ba damuwa. Allah ba na son kuntata maka domin kai mutumin kirki ne.
ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Annabi da Jibrilu ya karanta wa annabi wannan gurin, sai annabi ya murmushi ya yi dariya. To bayan an karanta, Jibrilu ya tafi. Bayan an sauko da ayoyin an karanta, sai ce kash, ban tambayi Jibrilu, tunda shi ne abokin Annabi Musa a wancan lokacin, shi ne karakai na tsakanin sama da ƙasa domin kawo wahayi. Hadha huwa namusu alladhi unzila ala Musa. In kun duba Bukhari, shi ne abokin Annabi Musa ɗin. Sai ce to bari ka ga. Yana zuwa sai ce ni kan ɗan uwana Musa, domin Annabi Musa ya zamo wani ɓangare da ya play role sosai akan Annabi Muhammadu, kuma ya zanto daga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya amana mai ƙarfi a tsakani.
صلى الله عليه وسلم.
Ka duba yadda ya dinga sintiri tsakanin sama da ƙasa yana karɓo sallah guda nawa? 50. Aka dinga ragewa sai da ta zamo biyar. Biyar ɗin ma ya ce ka je a rage ta, wallahi ina jin kunyar Ubangiji na, a bari biyar ɗin za mu kokarta. Waye wannan aikin? Annabi Musa. Annabi Musa yana son Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu yana son Annabi Musa, dukkanin suna son junansu. Haka to shi ne sai Annabi Musa, sai Jibrilu ya ce ai karimi ne Musa. Annabi Musa mai karimci ne, bai ɗauki ƙasƙanci ba saboda gadon gidansu. Mutum ne dattijo, ya cika musu shekara 10, amma kiwo kaɗan shekara nawa? Na'am?
10.
Shekara nawa?
Shekara 10.
A kan me?
Mace.
Yanzu kai fa wani kuna cin ɗumame, idan ta banka maka abin tsaya sai wani ya ce sake ta kawai, nawa zai mayar maka ita? Ga sunan kaman jamfa a Jos. Sakaran kuma sai ya shiga ya ce tafi gidanku na sake ki. Ran da ta kwashi kayan ta kuma sai ya zo ya zauna yana layin ɗumamen, suna cewa to ya za ka yi? Na'am, kaga inda ake mutunta mata. Aka zo aka wuce wannan layi.
Ya cika shekararsa nawa?
10.
10. Ya tattara iyalansa da abin da ya mallaka yana tafiya. To a ranar Allah ya saukar mishi da ayoyi na kasancewa an ba shi risala kuma nabiyyu minal mursali, annabi ne kuma mursali ne daga cikin mursalai. Har suka zo Wadi Tuwa, ya ga ganan bishiya tana cin wuta, sai ya ce umkutu, ki ɗan zauna ko ku zauna, inni anastu nar la'alli atikum Minha biqabas aw ajidu 'ala an-nari hudan.
منها بقبس.
Allah ya ce falamma ataha nudiya ya Musa. Yana isowa gurin sai ji kiran, muna kiran shi ya Musa. Can Allah ya ce ikhla'an alayka innaka bil wadi al-muqaddas. Ikhla, ka cire takalmanka, ai kana wadi ne muqaddas mai tsarki, sunan gurin Tuwa. Allah ya ce innani ana Allah, ni da kake jin sauti na ɗinnan ni ne Allah wanda babu wani abun bauta da gaskiya sai ni, in ji Allah. Tauhidi kenan ko? Akwai wani wajen wannan? Yanzu wannan bai ishe ka akwai Allah ba? Bai ishi in ka tashi dogara fatawakkal alal hayy alladhi la ya zauna, aka bashi ayoyi, aka ce masa ya tafi zuwa ga Fir'auna, innahu tagha, yayi ɗagawa, fa qul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha fa arahu al-ayata al-kubra. Domin dumar damir ya shigo, akwai ayoyi, akwai maganganu da yawa. Wasu ayoyi sai suka zo suna farfashe waɗansu, wasu suna fassara waɗansu. Shine tafsirul Qur'an bil Qur'an. Yana zuwa gurin aka ce masa tafi zuwa ga Fir'auna, yayi ɗagawa, yayi kaza, yayi kaza. Ya ce can zan koma, aka ce eh. Qala rabbi shrah li sadri, ya Ubangiji ka wadata zuciyata da faɗi, ka faɗaɗa zuciyata, shine ishrah li sadri wa yassir, ma'ana duk tarka da bala'in iya ɗaukanta. Ku sani an masa training ɗin tumaki ne saboda zai je tunkari tumakin Banu Isra'ila. Ya yi amfani da iya sarrafa dabba da ba ta jin bari, ballantana mai ji in an zauna kai da shi mutum da mutum ne. Ya iya sarrafa dabba, ya iya kulawa da ita, ɗaya ba ta ɓata, in ya yi kira sun san muryan shi. Ba don komai Allah ya kimsa wannan tarbiyya da training ɗin da workshop da seminar da aka yi ta masa ba, don tinkarar tumakin Banu Isra'ila. Ya ce ya Ubangiji ishrah li sadri wa yassir li amri, ka sauƙaƙa al'amarin da tunkarar Fir'auna bala'i. Wahlul uqdatan min lisani, ka warware min kulli da ke karan harshe na. Wannan kwaɗan harshe nawa ina magana guriya guriya, Allah ka gyara mun harshe na in nayi magana a fahimce. Ashe kenan kai ma za ka roƙi Allah in maganar ka ba ta fita ko kana da matsala ta harshe, dingiyin wannan kana kiran mai ji ne ba bebe ba, ba kurma ba. Kuma duk sautuka da suke ta kiransu yana jin kowa, don ka kira shi kai ba za a ce na wasu ya sa bai ji naka ba. La takhtalitu indahu al-aswat. Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, su fahimci magana na. Waj'al li waziran min ahli, ka sanya min wani majibincin al'amari, wani mai taimako Daga cikin iyalaina, jinina, kai Haruna akhi, a sa Haruna ma ya zamo kawai shi.
وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا.
Ushdud bihi azri, ka ƙarfafa min dukkanin abin da zan kai in komo tare da shi. Wa ashriku fi amri, in dinga sanya shi cikin shawara. In za mu yi abu, in ni ɗaya ne zan zo, a'a to ya za mu yi Haruna, a yi kaza, a yi kaza, ba damuwa, mu je kawai. Kai nusabbihaka kathiran, in na samu abokin tai sai mu ta ba tasbihi da yawa, wa nadhkuraka kathiran, mu ambace ka da yawa.
Allahu akbar.
Innaka kunta bina basira, domin lallai mun san kana kallon mu, ƙwararre ne kai ya Ubangiji. Mai abun ya ce, kad utita su'ulaka ya Musa. Da ya tashi sai ce, kad haƙiƙa tabbas yanke ba shakku utita an baka su'ulaka tambayoyinka ya Musa, ya Musa. Yanzu akwai wanda zai ce ya kai Musa sanin Allah? Na'am. Ya kama hanya kuma ya tafi, ya je ya ƙwanƙwasa fada, aka ce a masa iso, aka shiga aka masa iso. Musa ya dawo, ya zo daga shi sai sanda sai ayoyin da aka bashi. Duk kowa ya san wannan. Ina so mu kai gacin abin da nake so mu ƙara ɗaukar izina. Muna karkatar da dukkanin nau'in karatuttukan mu ka gane waye Allah, in ka riƙe shi ka huta. Yoto yana jinjiri ma bai sami iko ba, ballantana falamma balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Na'am. Ya zo ya same shi, ya ce, ya kai Annabi Musa, mu biyun nan rasula rabbika, mu ‘yan aiken Ubangijinka ne, fa arsil ma'ana bani Isra'ila wala tu'adhibu, ka sake banu Isra'ila, kar ka yi musu azaba daga yau. Fir'auna ya kalli Musa, alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Wai ka ji wai Fir'auna ne ke cewa wani kafiri. Ha'a, wannan ba Musa ba ne aka ce ranka da shi ne. Bismillah Musa, shiga. Alam nurabbika fina walida, ba nan muka rene ka ba kana ɗan ƙarami. Walabista fina min umrika sinin, muka rene ka tsawon zamani. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, ka aikata ɓoyayyar aikinka nan da ka aikata. Eh, fa'alta fa'alta allati fa'alta wa anta min al-kafirina, kana cikin kafirai wanda muke nema za mu azabtar butulu. Qala fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. Sai na aikata haka ne lokacin sani bai zo mu ba. Fa farartu minkum, sai na guje muku, lamma khiftukum, lokacin da na ji tsoron aika aikan da za ku ba tare da kun tambayi dalili ba. Domin kai da ka ce a yanka kawai za a zo da abun sara ne. Jawabi mutum zai ce ka ce a baka so a kau da shi, a cire wuyansa.
Lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman, sai Allah ya mun baiwa, ya mun tagwamashi, ya mun kyauta na hikima. Wa ja'alani min al-mursalin, ya sanya ni cikin manzanni.
Tilka ne.
Musa ka kosa. Faman rabbukuma ya Musa? To waye ubangijin naku Musa? Yana ta dubawa ne ko zai ga Allah wai. A ina yake? Kun zo da shi ne famar rabbukuma ya Musa. Fir'auna matsiyaci ne malam.
Wa rabbul alamin.
Faman rabbukuma ya Musa? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Domin Allah da ya tashi sai training Annabi Musa da kanshi domin tunkarar masu mulkin zamani.
Ya san Fir'auna. Ɗan demokaradiyya.
Shi yasa duk abin da malami zai yi, in bai kasance ya ɗanantu ya hau daki-daki a kan kurangar da zai cirato daga ƙur'ani da sunna ba ne, sai a yi ta faɗa da shi. Allah da ya tashi, ai Allah ya fi kowa sanin Fir'auna, ya ce faƙula lahu ƙaunar layyina la'allahu ya tazakkaru aw yakhsha. In kun je kar ku kausasa magana, ku bi shi a hankali, giyar mulki ce, ku rabu da shi, ku gaya mishi magana magana mai taushi. Malam Bin Baz zai karanta nan sai fashe da kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, aka ce wa mayu biki me ya kokantar da kai? Ya ce ka duba Allah da ya halicci Musa ya halicci Fir'auna, shi yake gaya wa Annabi Musa in ka ce ka gaya masa magana mai taushi saboda da'awa za ka yi yanzu. Ya ce ina kuma ga mutane musulmai da suke faɗan kausasan magana a kan ɗan uwansu musulmai. Ya ce wannan ya yi iddi'a'in shi ma matsayin wanda ya turo Annabi Musa da gaskiya ne. Ya yi iddi'a'in shi ma kamar Ubangijin da Annabi Musa yake tinƙaho da shi ne, shi ma ya ce ana rabbukumul a'la, kamar yadda Allah shi ne rabbul alamina.
Ma alimtu lakum min ilahin ghairi.
Cewa fa ma alimtu lakum min ilahin ghayri, ban gaya muku, ban taɓa sanar da ku akwai wani abun bauta ba koma bayan shi Fir'auna. Ita shi ne kaɗai ma abun bauta. Kai in akwai wani abun bautan ma shi ne top in set. Kowanne ne za a bauta, amma shi ne oga kwata-kwata. Amma faƙula lahu qawlan layyinan. Ya za mu zo mu yi ta kafirta kanmu da kanmu? Muna wance kalili, mutum yana shigowa ana kafuta, yana ni musulmi ne, ana cewa kar ku bari kamar shi ta taɓa cikin masallaci, waje da shi.
Inna masajida lillahi.
Na'am, sai yake cewa rabbuna alladhi a'ata kulla shay'in khalqa.
Summa
Ubangijinmu shine wanda ya ba wa kowane abin da halitta iya halittar da ya ga dama ya tsara ta a kai. Sun hada, sai ya shirya da mutane hanyoyi guda biyu, hadainahu najadai.
Allahu akbar.
Ɗan siyasa ne, ya san ta nan ba zai sha ba. Qala fa ma balul qurunil ula, na labarin iyaye da kakanni, an ce za a yi kiyama har zuwa tashe ta ba, an ce kaza da kaza da kaza. Wa ma balul qurunil ula? Qala ilmuha inda rabbi fi kitabi la yadillu rabbi wala yansa.
Wala yansa.
Ka dubi nutsuwa da iya ajiyar magana da saƙarta. Ya ce a'a, ƙarnukan mutanen farko, ilmuha, ilminta, inda rabbi, zuwa ga Ubangiji na yake, wanda ya turo ni, bai bani ilimin wannan ba tukunna.
La yudillu rabbi wa la yansa. Ubangiji na bai kasance mai taɓarwa ba, kuma ba mai mantuwa ba ne. Ku ji siyasa. Me ka zo da shi da za ka nuna mun akwai Allah? Fa'arahul ayatul kubar, sai dinga nuna masa ayoyi masu girma. Suka zo suka yi, aka watsa, aka ce a matsa, ya saki sandan shi sai ga nan macijiya, ya sanya hannunsa ƙarƙashin hamata sai ga shi tana haske. Fir'auna sai ya bushe da dariya, ya ce ka je ka ce mun bokanci ka je koyo bar ai da ya fi wannan dogon zancen. Mara nonon ɗan duniya ke. Ku dubi yadda Annabi Musa yake bin shi a hankali. Sai ce to shi kenan, za mu zo maka da masu sihiri, in dai juninka sihiri ne wannan ka aida sai ka ce mana abin da ka kawo kenan. Qala maw'idukum yawmuz zina wa an yuhshara an-nasu duha. Ce to alƙawli na tsakanina da ku yawmuz zina, ranar idi, ranar kwalliya, ranar hawa daba, saboda nakan kira binni da ƙauye a amsa. Kowa ya zo. Wa an yuhshara nasu duha, lokacin da za a ta daidai lokacin hantsi kowa ya bayyana. La ilaha illallah. Sai ga nan an tara masihirta. Malaman tarihi suka ce sai da aka samu 70,000, a cikin kowane 70,000 aka samu mutum ɗari ɗari daga kowane kabila. A cikin ɗarin aka ware 10, kowane 10 aka zo aka ware mutum ɗaya, aka yi ƙarshe kenan aka zo da masu sihiri mutum 70. Annabi Musa kuma shi ɗaya ne. Daman Allah ya ce masa inni ma'akuma asma'u wa ara, ina tare da ku, ina kallon duk abin da ake kuma ina ci. Aka zo sai ka kayyala ga dandazon makiɗa ana washi, ana jinjina wa waɗannan bokayen, ana zare harshe, ana rawani da harshe, ana mulda ciki kamar na roba, na'am, ana yarfe gumi kamar da bakin ƙwarya. An zo an haɗu, masihirta suna nan suna kiɗa, a nema Annabi Musa gwaliyo. Nabi Musa ya razana, wannan ya fito ya yi ihu, sai a ajiye wani ɗan tushe, sai ga zomo ya tashi yana gudu ana kara kaina. Wannan ya zo shi ya jefa igiyarsa, ba an ce ya yi macijiya ba, aya daga cikin ayoyin sandan, sai ga macizai kawai sai jefa su ake to duk wani igiya kawai idan ta tashi sai kaga tana yawo jama'a ga yukhayyalu ilayhim min sihrihim annaha tas'a. Allah ya ce sai ya zamo a idan maka masu kallo, saboda tsabar an sihirce idanunsu sai suka ga kamar tana motsi ne, zai ma aka zuwa mata a jika. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Kawai sai Annabi Musa razani da firgici ya shige shi, to shi guda ɗaya iya ya sandar kenan, ga sunan sun fi shurin masaki dubu mutum 70, kowa da kalan abin da ya kawo. Ƙulna la takhaf, Allah ya sai ji Allah ne masa magana, la takhaf, baka ji tsoro Annabi Musa, innaka antal a'la, kai ne maɗaukaki. Wa alqi ma fi yaminik talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahir. Kawai sai ta harhaɗiye waɗannan, ita ba ta ƙara tsayi ba, da ta zo kawai tana taɓa sai a gaba ta haɗiye, ta haɗiye, ta haɗiye, ta haɗiye, kuma sai ta ja ta fasa kai tana jiran umarnin Allah. Annabi Musa ya kama sandan shi ya riƙe.
Wa ulqiya saharatu sajidin. Duk masihirtan nan sun yadda wannan ba sihiri ba ne, suka faɗi suka yi sujuda. Qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa, mun yi imani da ubangijin Annabi Haruna da Musa.
آمنا برب
Fir'auna ya kalle su ya ce, a wa ya sa ku magana? Amantum lahu qabla an azana.
آمنا برب
Ok, za ku ma yi imani kafin muku izini. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr.
Ɗan demokuraɗiyya.
Fasawfa ta'lamuna. Ok, na gano yanzu kan masu sihirin ma shine ogan ku, shi ya koya muku. La za ku ɗanɗana kuɗan ku. Lau qad kai oga ba kyau.
وأرجلكم.
Tahdiri daga masu mulki ba, in mai mulki zai yi iko ya magana da fankama da fantamawa, ya san yadda zai yi. Zan sassare hannayenku, zan cire ƙafafuwanku min khilafin, saɓani, in na cire dama sai in cire ƙafan hagu. Wala usallibannakum ajma'in, wallahi sai na tsire ku kun zama alama ga 'yan bayan ku. In zo in kakkafa ku a gari in ce ga alamar duk wanda ya ƙi min biyayya haka zan masa. Tilas abi. Qalu la dayr la haraj, babu laifi. Fir'auna kai sama da haka. Mu yanzu damuwar mu, inna natma'u an yaghfira lana rabbuna khatayana an kunna. Mu buƙatar mu yanzu Allah ma ya gafarta mana zunubanmu. Yanzu duk nau'in dangin azabar da za ka yi mana, damuwar mu mun taɓa saba mishi, ko in kai azabar muka koma ka kashe mu, zai yadda ya karɓe mu? Yanzu damuwar mu kenan.
Imani ya zauna.
Ka ji imanin gaskiya Allah ji. In boka mai sihiri, tsabar ƙarfin tauhidi da aƙida da ya gani ƙuƙu haƙƙul ain ya yadda, to fama zannuka, me zatonka ga kuma 'yan gari? Shikenan matarsa ma ta ce amantu bi rabbi Musa, ka yi imani da ubangijin Annabi Musa. Ye eh, Fir'auna ya shiga uku, ya lalace, ina wuta kan saka kanshi.
Ce zaruni aqtul Musa kawai.
Ko ina sai aika sasannin duniya inda suke ƙarƙashin mulkinsa. Sai aka ji kawai imani ake ko ta ina, kawai da an kai labarin sai su ce mu ma mun yi imani. Fir'auna ya ce zaruni aqtul Musa wal yaɗu rabba.
Wal yaɗu rabbahu.
Ku je ku cewa ku bar ni, ku bar ni sai na yaƙe shi. Ya je ya kira ubangijin nashi.
Inni akhafu an yubaddila.
Kai Hamana ibn li Sarhan, gina mun wani ɗan fada, ɗan matakala in je.
La'alli attali. La'alli attali.
In tattauna da ubangijin Annabi Musa nan. Wa inni la azunnu kadiban, ko da shi ma ƙarya yake. Aka zo aka zauna aka shirya. A arsala fir'aunu fil madaini hashir. Kai ka taɓa jin inda yaƙi ya zo, oga shugaban ƙasa ya yi ɗamara ya ce a bashi kayan faɗa zai fita da kanshi in ba an fusata shi ba? Innahum la shirzimatun qalilun wa inna alaihim la ghaib. Ya dinga maganganu na fusaci, ya ce lallai sun fusata mu waɗannan 'yan hikwannanan mutanen. Fusata ya ɗamara ya fita. Za ku ga mai kasance da shi gobe. Azabillahi tawfiq wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah saka
Akwai tambaya guda ɗaya, wallahu a'lam.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'd. Malam, wannan tambaya na cewa wai menene hukuncin maziyi ga mai azumi?
Wai mai hukuncin fitan maziyi ga mai azumi? Lil ulama'i fiha wajhan min ahli al-ilmi man qala. Malamai sun rabu kashi biyu, waɗansu suna cewa laisa alaihi shay, matuƙar ba shi ya jawo maziyin da kanshi ba. Amma mazhabin Malikiya da aka ci a ƙasar nan shi ne zai rama azumi guda ɗaya, amma in a mafarki ne ko wani abu babu komai a kan shi, in kuma ba shi ba ne ya jawo babu komai a kan shi. Mun gane wannan da kyau ko? Domin maziyi wani abu ne wanda baka da control a kan shi. Maniyi yakan tunkuɗa ne gurin fitowa, dole sai ka yi hassasin jin shi. Amma maziyi za ka ji zuban shi ne ba tare da ka yi aune ba ya fita. Wannan shi ne abin da malamai suke kallo. Karanta littafin Fiqh Sunna na al-Imam Sayyid Sabiq, karanta littafin abin nan Al-Wajiz fi Fiqh Sunna al-Kitab al-Aziz na Sheikh Abdul Azim al-Badawi, da kuma fatawoyin manya-manyan malamai na asar wanda muka rayu da su da wanda suke numfashi yanzu. Na abin da zai yi, ya sake alwala kawai, ya yi yayyafa a inda maziyin ya taɓa. Wannan shine ka'idarta. Malamai suka ce duk mutumin da ya yi kaki, kafaran kakin shine binne. Idan ya yi fitsari, kafaran yin fitsari ya yi tsarki. Idan mazi ya zo masa, kafara ya yi tsarki sannan ya yi alwala don ta kashe raɗaɗi da zafin fitan mai wancan ruwan. In jus mu'mini musulmi baya najasuwa. Na'am, za mu dakata a nan. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya tara mu cikin lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya karɓa, Allah ya yafe mana, Allah ya karɓi ibadun da muke yi. Da Allah jama'a yi ƙoƙari a himmatu gurin ibada. Zuwa sauraron wa'azi yana ƙara gyara zukata. Yawan karanta Alƙur'ani yana lallasa zuciya, musamman in kana sanin ma'anoninsa. Kai iya abin da za ka iya, baka sani ba ko gobe za ka kai ko ba za ka kai ba. Nawa aka tashi yau sun kwanta dama, nawa ne kuma ba za su kai gobe ba. Ka yi ƙoƙari gwargwadon abin da Allah ya ara maka na numfashi, ka yi amfani da shi. Wallahi kar ka yi wasa da lokacin nan. Ka sani lokaci ne wanda baya maimaituwa a shekara sai sau ɗaya. In ya tafi kuma duk abin da za ka yi ba za ka samu wani rana ƙwaya ɗaya da za a ce maka wannan ranar wani rana ne da ya taɓa kuɓuta daga Ramadana, za a zo a mai da shi cikin Ramadan don ka yi aiki domin ita ba. Ta wuce, ta wuce, sai wani Ramadanin da shi ma haƙƙi ne a kanka domin ka sauke wani nauyin da Allah ya ɗora maka a ciki. Da haka kar ka bari rayuwarka ta salwanta. Mu roƙa wa junanmu tabbatuwa da tsayuwa akan gaskiya har mu haɗu da Allah yana mai yarda da mu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya mana mai kyau, ya ba mu ikon aikata kyakkyawa. Hadha billahi tawfiq. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum.